Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau batun namu akan shafin sada zumunta na Twitter ne da shugaba Buhari. Muna so ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa, sannan ku danna mana like a wannan bidiyon. Muna godiya kan haka. To tun bayan sanda shafin zumunta na Twitter ya goge tweet ɗin shugaba Buhari akan Biafra, Buhari da alamun ya hasala da wannan hukunci da suka yanke ta inda ya haramta amfani da shafin Twitter a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. To ana cikin haka, labari da ɗumi-ɗuminsa, uwar gidan shugaba Buhari wato Aisha Buhari ita ma ta rufe nata shafin Twitter kamar yadda majiya mai ƙarfi ta bayyana mana. Sannan kuma gwamnatin tarayya ta kafa dokar kama dukkan wanda ya yi fatali da wannan ƙuduri nata na hana amfani da shafin Twitter. A bayan hakan kuma, to ga dukkan alamu dai akwai masu kunnen ƙashi waɗanda suna nan suna fito da sababbin dabarun amfani da Twitter a ƙasar dai ta Najeriya, kamar yadda muke gani a wannan abubuwan post da muka zaƙulo muku da kuke gani. Kamar wannan yana cewa "How to use Twitter in Nigeria without VP." To BBC Hausa ma sun ƙara sun wallafa a shafinsu na sada zumunta na Facebook cewa gwamnatin tarayya ta ce za ta hukunta duk wanda aka kama yana amfani da Twitter a ƙasar ta Najeriya. Allah ya kyauta. To ana wata ga wata. A ɓangaren mu kuma na gulma, mun zaƙulo muku labarin da aka wallafa na cewa Facebook ya dakatar da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na amfani da manhajar tasa na Facebook tsawon shekara 2.